Wannan shi ne fitaccen ɗan bindiga kuma shugaba Kacalla Isiya Kwashangwarwa a lokacin da yake gabatar da jawabi, inda yake barazanar cewa za a koma gidan jiya, wato ƙwarya-ƙwaryan zaman lafiyan da aka samu za a koma a ci gaba da sace-sacen mutane. Idan ba ku manta ba dai, a ƙarshen makon da ta gabata ne dai aka gudanar da wani gagarumin zaman sulhu a ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina, inda ya samu halartar dandazon mutanen gari, shugaban ƙaramar hukuma da kuma sauran sarakunan gargajiya. A ɓangaren 'yan bindiga su Ado Aleru da kuma wannan Isiya duka sun samu halarta, inda aka tattauna kuma aka yi yarjejeniyar cewa za a zauna lafiya tsakanin 'yan bindiga da kuma sauran jama'an gari. Dalilin wannan zaman sulhu da aka samu, 'yan bindigan a wannan jawabi da Isiya ke yi ya ce sun tattaro waɗanda suke garkuwa da su a hannun mutane daban-daban sama da mutum 70, inda suka danƙa su wa iyalansu. Ya ce amma kwatsam sai gashi wasu jami'an tsaro sun fara ƙaddamar da kai hari a mutanensu, suna kashe mutanensu. Ya ce to saboda haka idan ba a ɗauki mataki ba za a koma ruwa, za su dawo su ci gaba da sace-sace. Bari dai mu ji abin da ya faɗa kafin mu dawo mu yi sharhi.
Ranar Laraba an ba su kimanin mutum 30, can 27 ga uku, 30 kenan. Su aka ba da, an haɗa nawa kenan? An samu kimanin mutum 70 har da biyu. Kuma ba wani abu ba ya sa aka bada su, ta dalilin sasancin da aka yi. Ba wai wata barazana aka yi ma wanda suke riƙe da su ba, ba ƙarfin yaƙi aka nuna ba. Alƙawalin nan da aka ɗauka shi ya sanya aka bada su. Sannan ba wurin mutum guda suke ba, an soje wannan, an soje wannan, an soje wannan, a bada su. Sannan tun ranar Laraba da aka bada su, mai gidan mu ya umarce ni da cewar in tahi in je can wajen mun hayan daji, duk dai abin da ya samu, duk wanda aka san an kama a cikin dajin nan a anso shi. To kuma ina can ina bakin ƙoƙari na na anso shi, ai na anso su mutanen wanda aka kakkama. Sai kuma ga report an bamu daga Ruwan Godiya cewar jami'an tsaro sun je sun samu mutanen mu sun buɗe masu wuta. Kai, ba ma mutanen mu kaɗai ba, har da Hausa an yi kan mai uwa da wabi, an kashe mata da maza da 'yan yara, sannan an kwashe dukiya, an sun tafi da baburan mu. To kaga wannan abun shi ke nuna alaman su ma jami'an tsaron akwai 'yan ɓata gari daga cikin wanda ba son abin na lahiya, ko ba gaskiya ba? Don haka nan in za ku ɗauki mataki, ku ɗauki mataki akan abin nan. In ko ba za ku ɗauki mataki ba, to 'yan gidan jiya za a koma. Ba sai an goma 'yan gidan jiya ba, abu ya lalace kuma a zo a ta yaɗa ma duniya ana cewa ai mun saba alƙawari, mu maciya amana ne, kaza kaza. Yau abun nan ya faru Juma'a, kuma ku annan shugabannin ba wanda bai sani ba. Ko akwai wanda bai faɗin bai zo mai ba? Abun da na faɗi ƙarya na faɗi? Kun san an yi, ko ba gaskiya ba? To don haka nan dama ire-iren wa'annan abubuwa su suka ɓata ƙasar nan, ko ba gaskiya ba? A je a samu bayin Allah da basu ji ba basu gani ba, a masu kisan gilla. Mu da mun je mun rama, a yaɗa ma duniya a ce ai mu 'yan ta'adda ne, kaza kaza. Wai mu rayuwar mu wace irin mu ya aka ɗauki rayuwar mu? To bari ku ji in gaya maku, tsakani da Allah, in kowa zai tsakanin shi da Allah, kowa tsakanin shi da Allah. In ko ba za a yi tsakani da Allah ba, to rayuwa ba ta yi rayuwa ba. Duk wanda ya ɗauki rayuwar mu ba bakin komai take ba, to tashi shi ma banza a banza take. Wallahi da ka ce za ka kashe man rai, to ni ma ɗaukan naka zan yi, ko ba haka ba? Don haka nan tsakanin da Allah, in za a tsaya a yi abun nan na tsakani da Allah, kawai a tsaya a yi shi. Ku shugabanni, tsakanin da Allah ku ɗaukan mu abun nan mataki, ko ba gaskiya ba? Yanzu misali wannan abun da ya faru a Ruwan Godiya yau Juma'a, inda a ce kamar irin mutanenmu ne suka je suka yi wani abun da bai dace ba, yanzu da an baza ma duniya cewar ai an saba alkawali, mutanen nan maciya amana ne, kaza ya kaza, ga nan da yin alkawali da su sun samu manoma ko kaza kaza, ko da yan cikin gari haka talaka sun je sun buɗe masu wuta. To jami'an tsaro sun zo suka zo suka yi mana wannan abu, kuma ko da suka zo suka kashe mutane, abun ya shahi hada Hausa. Ta dalilin wa akai? Ta dalilin Hausawa aka zo aka yi. Da a ce ba Hilani cikin garin, ai ba za su zo su kashe mana mutane ba, ko ba gaskiya ba? Amma ta dalilin mutanen mu na ciki suna rayuwa da mutanen ku, shi yasa aka zo akan kashe su, an zo su ma an taɓa wanda ba a san taɓa.
Su wanda aka ɗauki rayuwarsu da muhimmanci, wanda ake son a kare, ko ba haka ba? To don haka nan tsakanin da Allah, wannan abun in ba za a yi tsakani da Allah ba, to gidan jiya za a koma, kowa ya san da wannan. Sannan bai yiwu mu a taba mu a ce ko ba za mu yi magana ba, ko ba gaskiya ba? Tsakani da Allah, in za a ɗauki matakin da ya dace a zo a ɗauka. In kuma aka ce wai wannan abun yaudara za a kulla, a zo ai a kashe mana mutane, a ce ai wasu jami'an tsaro ne suka zo daga wuri kaza, ba za mu yadda da wannan ba. In aka zo aka kama mana mutane aka tai da su, mu tambaya yan ina ne, a ce ai ba yan nan bane, to ba za mu lamunta da wannan ba. Dama tun farko sai da muka yi muku wannan complaint din, kuka ce kun amince, duk wani jami'in tsaro ba wanda ba ku zama da shi ba, da manya da ƙanana, ba wanda bai san da maganan nan ba. To ga irin ta yanzu an zo an fara. Kuma mu tun da aka yi wannan abun, akwai wani complaint wanda za ku nuna cewa ai gashi akwai wata alama ta barazana ta bangaren mu wanda za a ce mun yi niyyar saba alƙawari, ko akwai? In akwai kawai ku faɗi, ko ba gaskiya ba? To mu gashi yanzu an fara.
Ɗan issue ɗin da aka samu ma kun yi magani.
Ko ba haka ba? Kuma matsalar da aka samu, ran da aka kira ni aka ce gashi gashi, na je na tare na anshi mutanen nan, aka maida da mashin din da aka anso da kuɗi, hatta da wayar da aka ansa sai da aka maida. Ko ba a maku ba, a ga maku ba? To don haka nan kaga mu muna ta bakin ƙoƙarin mu, mu kuma ana bibiyar mu don a salwantar da rayuwar mu. To rayuwa ba za ta yi da haka ba. In abun nan ba na tsakanin da Allah bane za a yi, kowa ya jaye hannun shi kawai. In ana ganin kamar ƙarfin yaƙi zai samar da zaman lahiya, ga hili ga mai doki. Shekara na tun da ake bala'in, duk wani security ba wanda bai yi ƙoƙarin shi ba akan wannan matsalai, ko ba gaskiya ba? To yanzu mutanen nan da aka anso, tun da ake bala'in, ku gaya man jami'an tsaron da kuka taɓa tura ya anso muku daidai da mutum 20 ko 30 a hannun irin mutanen mu ta ƙarfin yaƙi, ku gaya man su. Babu, ko ba gaskiya ba? Amma wannan ta maslaha aka bi, kuma ga su an bada su. To don haka nan tsakani da Allah ina gaya maku da babban murya, in za a ɗauki mataki a ɗauka akan wannan abu. In kuma ba za a ɗauka ba, to tsakanin da Allah a gidan jiya za a koma. Jama'a, assalamu alaikum.
Wannan maganganu nasa gaskiya akwai ɗaga hankali, akwai kuma tashin hankali, yanda kamar yadda yake nunawa da gaske cewa za su iya komawa su ci gaba da sace-sacen mutane. To amma wani hanzari ba gudu ba shine, me yasa ba za su je su afka ma waɗanda suke zargi cewa su suka kashe su ba? Tunda dai da bakinsu ya faɗi cewa jami'an tsaro ne suka ƙaddamar da hari a kansu. To ina kuma wanda yake ɗan ƙauye wanda bai ji bai gani ba, sai kuma a je a sace shi a huce a kansa. Ai idan duniya da gaskiya waɗanda suka kai muku hari su ya kamata kuma ku nema ku kai musu hari. Kaga sai a yi ta ta ƙare tsakaninku da jami'an tsaro. Sa'annan dama masana harkar tsaro irin su Bulama Bukarti sun jima da ba da shawarin cewa waɗannan mutane fa ba 'yan alkawari ba ne, ko da an yi alkawari da su za su saɓa. Saboda haka abin da ya fi dacewa shine su tuba kawai su miƙo makamansu su shigo cikin al'umma. Shine kawai hanya wadda za ta samar da tsaro. Amma ba a ce an yi sulhu sa'annan waɗannan mutane suna ci gaba da riƙe manya-manyan muggan makamai kamar yadda kuke kallo a jikinsa. Sannan ta ɓangaren hukuma bai kamata ta ɗauki wannan barazana da wasa ba. Ya kamata a ce ɓangaren jami'an tsaro su tashi a tsaye su yi bincike akan wannan lamari. Ya kamata a san wasu jami'an tsaro ne suka kai musu wannan hari da kuma umarnin wa. Allah dai Ubangiji ya tabbatar mana da zaman lafiya.